Nan take sai muka amsa mai wannan addu'ar tashi, muka bashi mulkin iska. Farkon abin da aka fara ba mu Annabi Suleiman kenan shine mulkin iska. Idan ya ce mai iska, "Kakki je guri kaza," ba za ta je ba. Guduha shahrun wa rawahu haqi, kuma yakan iya tafiya wacce za a iya wata kafin a je a dawo. To shi Annabi Suleiman zai hau kan wannan iska ta kashi inda yake so ya je ya dawo. Wani mai mulki ne yake da wannan? Babu. To Annabi Suleiman ya ce ullimna mantiqat tayr, ba wai wannan mulkin da kuke gani ba ma, amma sanar da mu ilimin yadda za mu dinga magana da dabbobi, tsuntsaye. Wa utina min kulli, ba abin da ba a bamu ba na mulki duka. Inna hadha lahu al-fadlul mubin, sai ya ce wannan falala ce babba. Yanzu akwai wani mai mulki da ya isa ya ce an bashi komai? A in an baka jin daɗi, wallahi ba a baka controlling mutane ba. Dan yanzu ba wani mai mulki da ya isa ya ce a tashi a tashi, a zauna a zauna, babu shi. Sai dai in zai yi amfani da authority na soja. Amma saboda falala dai bai isa ya faɗi wannan magana ba. Amma Annabi Suleiman ya ce wa utina min kulli, an ba mu komai. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Sannan kuma an tara ma Annabi Suleiman alaihi salam runduna, battalions ta mutane da aljanu da tsuntsaye. Mutane na bin shi a baya, bayansu kuma akwai aljanu, sannan a saman shi kuma ga tsuntsaye. Fahum yuza'un, suna nan za ka gansu a layi layi, ba wani wanda yake shiga gaban wani. Yadda suke, yadda kuke ganin ana sojoji suna fareti, ku gansu sun tsaya a guri ɗaya, to shi ma haka Annabi Suleiman ake mai. Aljanu suna nan, sannan kuma aljanun an kasa mai su gida gida. Wa shayatina kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat. Akwai waɗanda suke shiga cikin ruwa su je su ɗebo mai diamond su kawo mai. Akwai kuma waɗanda suke banna'in, waɗanda suke magina ne, za su shiga cikin duniya su je su ga wani irin style ɗin gida aka yi, sai su zo su gaya mai, shi ma sai ce to a samu fili a je a gina mai. Mai mulki Annabi Suleiman alaihi salam. To wata rana sai ya ɗebo tawaga suna tafiya. Aka ce ya tashi daga Palestine zai je Sham. Aka ya ɗebo wannan runduna tashi, idan yana tafiya aljanu, tsuntsaye, iska, haka suke bin shi, su ne convoy ɗin shi. Hatta idza ataw ala wadin namla, yana cikin wannan tafiyar har sai da ya zo wani wadi. Me ma'anan wadi? Eh, rabi'a na'am, wadi gangare. Aha, to Hausa ta ɓace. Abin da ake nufi da wadi shine kaman ka ce ba kaman kwararo. To rafi kai in Hausa ku rafi, to mu je, amma ba rafi ba. Mu a Hausa Kano in ka ce rafi kana nufin rafiya mai kawo ruwa duk shekara. An gane kuwa? Almuhim, wadi kaman ka ce wani babban rami ko wani guri haka waɗanda wanda yake falalu haka. To akwai tururuwa a gurin, shi ita nan ne gidanta. To da Annabi Suleiman alaihi salam ya zo daidai wannan guri, hatta idza ataw ala wadin namla qalat namla, sai wata town crier daga cikin tururuwa me ta ce? Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sai ta fara shaida cewa ya ku taron al'ummar tururuwa, kowa ya shige cikin gidansa, kada ku bari Annabi Suleiman da shi da randan shi zo su tattaka ku ba su sani ba. Kun ga kenan har a cikin tururuwa ma akwai shugabanci, tunda wanda ta fito ta yi wannan shelar town crier ce. Kenan akwai shugaban ƙasa wanda zai ce to sun samu information, Akwai waɗanda suke zuwa su kawo ma shugaban ƙasa labari, shi kuma sai ya ce to a je a yi kaza. To shi ne ya ce a je a gaya tankura ya tafi ta je shi shela, kowa ya shigo gida saboda Annabi Suleiman ya tau. Kun ga wannan, kun ga kenan yana daga cikin tsari na hikima na Allah maɗaukakin sarki, har dabbobi ma sai da ya sa musu mene? Sai da ya sa musu shugabanci. Kai tuka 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 tuk, malaman aƙida suka ce shi fa shugabanci yana daga cikin al'aqaidu sam'iyya, ba wai an karanta ba ne, a'a, abu ne wanda aka ji tun fil azal dama akwai shi a jikin ɗan adam da sauran halitta. To a nan gashi ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, ya ku taron tururuwa kowa ya shiga gidansa. La yahtimannakum Sulaiman wa kada ku bari Sulaiman ya zo ya take ku da shi da wa'annan rundunar nashi ba alhalin ba su sani ba. Fatabassama dahikan min qawliha, sai Annabi Sulaiman sai ya dariya da ya ji wannan maganar. Ta yaya ya ji magana? Iska ce ta ɗaukan mai magana sai ta kai mai. Iska ce ta ɗauki magana ta je ta kai ma Annabi Suleiman. A ƙarƙashin wannan Turawa suka zauna suka dinga bincike akan wannan magana. Ta haka suka ƙirƙiro mana wannan waya ɗin da muke amfani da shi. Ba za ka ji idan za ka yi waya za ka ce are you on air? Ai iska ce, point to point communication ne ai. Daga guri kaza za ta kai guri kaza, da guri kaza ta kai guri kaza, haka ta inda kake so. Iska ce. To Annabi Sulaiman duk a cikin wa'annan Qur'anan nan suka dinga ɗaukan wa'annan abubuwan. Mu muna can muna ta faɗa, su kuma suna nan suna ta ɗiban ilimin da ke cikin addinin musulunci. Mu ko muna can muna zai wannan bai da aƙida, wancan arne ne, wancan kafiri ne, wancan ɗan bid'a ne. Amma ga asalin ilimin nan kuma shi suke amfani da shi su je su yi jirgin sama, su yi makamai duk su kashe mu. Ko muna nan muna faɗa a masallaci. Fatabassama dahikan min qawliha, sai Annabi Suleiman sai ya dariya da ya ji wannan magana tata. Wa qala, sai ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Ubangiji Allah ka taimake ni in gode maka akan wannan ni'imar da kai min, allati an'amta alayya, wacce kai ni'imta a kaina, wa ala walidayya, da kuma wacce kai yi ma mahaifan nan nawa, wa an a'mala salihan tardahu, sannan kuma ya Ubangiji Allah ka taimake ni in dinga ayyuka na ƙwarai wanda ka yarda da su, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, sannan kuma ka sanya ni da rahamaka cikin bayinka waɗanda suke salihai. Wannan tun da ake a duniya ba a taɓa mai mulki kamar shi ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Ya tafi kenan da kayan shi Annabi Suleiman alaihi salam. Amma ji abin da yake faɗa, ji abin da yake faɗa. Amma akwai wani wanda gaba ɗaya mulkin nashi na shekara 4 ne ko na shekara 8, bai isa ya wuce shekara 8 ɗin ba, za ka ji yana ma Allah gatsalandan, aka ji yana faɗan magana. Kuma har ya gama mulkin nashi, har ya gama abin da zai bai isa ya ce ma wasu ku zauna, ku zauna, ku miƙe, ku miƙe ba. Annabi Suleiman ka ci abin addu'ar da ya yi. Annabi Suleiman alaihi salam ana cikin wannan hali, na gaya muku an tashi ne za a tafiya daga Palestine za a je Sham, ake wannan tafiyar. Me zai faru? Wata faqada tayr. Annabi Suleiman idan ya zauna, idan yana tafiya kawai ba zai tsaye tsaya ya ja birki ya tsaya. Idan ya tsaya, tsuntsaye suke zuwa su zo su yi mai rumfa. Kowa zai buɗe fiffiken shi sai su yi mai rumfa. Kuma kowanne daga cikinsu ya san position ɗin shi, ya san inda yake tsayawa. To sai ya ga aka ci, sai ya ga rana a jikin shi, sai ya ɗaga kan shi, ya san gurin alhuda-huda ne. To ya aka yi na alhuda-huda yau? Shine wata faqqata tsaira, sai ya nemi wannan alhuda-huda sai bai gan shi ba, da ya ɗaga kai bai gan shi ba. To rashin wannan ganin nashi da bai yi ba, yana da wega bai gan shi ba, sai ya ce maliya la'ara alhuda-huda, ya aka yi banga alhuda-huda ba yau? Am kana min al-ghaibin, ko dai baya nan ne? To daman ka san kowace fada tana da munafukai.
Kowace fada akwai munafukai. To shi alhuda-huda ana son shi a fada Annabi Suleiman saboda yana kawo labari. Shi kuma daman duk basarake yana son labari. Duk wani wanda Allah ya jarabce shi da mulki, za ga yana son a kawo mai labari. Da malami da mai kuɗi da basarake, in suka kuɓuta daga wannan abubuwan guda uku, to sun tsira, za su iya rayuwarsu lafiya lau. Idan malami ya kuɓuta daga jin maganganu, to zai yi malantar shi lafiya lau. Idan basarake mai mulki ya kuɓuta daga jin maganganu, shi ma zai yi mulkin shi lafiya lau. Mai kuɗi idan ya kuɓuta daga jin ziga, shi ma zai yi mulkin shi lafiya lau. Sai suka ce ai dama fita yake yi baya gaya ma kowa, yau gashi ka gani mun gaya maka cewa yana tafiya yawo bai sanar da mutane, to sai ka masa, to yau dai gashi nan ka gani alhuda-huda yana ta tafi yawo. Aka ce shi kuma alhuda-hudan dama shi injiniya ne, shi ne yake zuwa idan ana tafiya ya hango ma Annabi Suleiman ina ne inda ruwa yake, sai ya zo ya gama Annabi Suleiman, shi kuma sai ya tura aljanu su je su haƙo wannan ruwan, in ya zo ya amfani da shi. To a ranan sai aka ce ya yi dogon kiwo ya tafi, shi aka ce ya ma shiga cikin ƙasar Yaman a cikin tafiyar da suke, ya je ya zauna da wani alhuda-hudan a yadda ake kawo a ƙissa, duk da cewa Isra'iliyat ne, amma kuma tunda ba su da alaƙa da alhalal wal haram za mu kawo. Aka ce sai suka je ya zauna da wani alhuda-hudan a ƙasar Yaman. Shi wannan alhuda-hudan suna ta labari, suna ta labari har lokacin sallah yayi. Sai ya ce kaf, ai mai gidana yanzu nan zai neme ni domin lokacin sallah yayi. Sai ya ce sallah? Sai ya ce eh. Ya ce mai gidanka yana sallah? Ya ce eh mana, mu sallah muke. Sai ya ce to ai mu shugabanmu ba ta sallah. Ya ce kamar ya ba ta sallah? Ya ce ai akwai wani kingdom mu da muke yana nan cikin Yaman ɗin nan, shine Saba'i, ba ma sallah, su ba sa sallah nan. Sai ya ce to mu je in gani. Sai wancan alhuda-hudan ɗin sai ya ja alhuda-huda Annabi Suleiman sai ya kai shi, sai ya gani. Haba, sai ya jiyo, ya riga ya samu labari, ya samu abin da yake so. Annabi Suleiman yana can ana ta ziga, ana cewa ai kaza kaza kaza. Ya ce to law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatani bi sultan, shikenan zan azabtar da shi, zan punishing ɗinsa, kai zan ma yanka shi, ko kuma ya kawo mun hujja mai ƙarfi. Ran Annabi Suleiman ya ɓaci. Fa makasa ghaira ba'idin, yana nan jim kaɗan sai ga alhuda-hudan nan ya zo. To faƙala, yana zuwa sai ce ahattu bima lam tuhitu bihi, na je na kewayo abin da baka taɓa gani ba. Waji'tuka min saba'in, na zo ne daga garin Saba'i, yanzu haka daga garin Saba'i na to bi na ba'in yaqin, da wani labari na janu, janu ne na ƙwarai. To Annabi Suleiman kaji shi daman ya samu abin da yake so, a kawo mai labarin. Annabi Suleiman sai ce to shikenan a sa mana kotun.